Suka tashi suka tafi wannan daji, sai suka samu waɗannan yara da kuke gani wajen 71, ciki akwai mai shekara 7.
Magana.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kaduna, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wato CP Muhammad Rabi'u PSC MNI, aka yi nasarar kama wata mota da take ɗauke makil da yara kimanin mutum ɗaya har 76, ciki har da ƙaramin yaro mai kimanin shekara 7 da haihuwa. Mun kuma zanta da kwamishinan 'yan sandan na jihar Kaduna, wato CP Muhammad Rabi'u PSC MNI, ga kuma bayanin da ya yi.
A wannan rana mun samu wani bayanan sirri daga DPO na Kasuwar Magani cewa an ga wasu yara a cikin ayari sun tafi daji, ana tsammanin cewa bandit ne suka kidnapping ɗinsu. DPO mu na Kasuwar Magani tare da sauran jami'an tsaro da 'yan sa kai da shugabannin wannan al'umma suka tashi suka tafi wannan daji, sai suka samu waɗannan yara da kuke gani wajen 71. An kwashe su, wasu suna cewa za a je a ba bandit ne a ɗauke su, ana demanding ransom. But at the end of the day muka kawo su, sai aka ce wai za a ɗauke su ne a kai su wasu wurare na ƙasashen nan domin su je su yi aiki, kamar ana nihin child labor. So muna kira ga al'umma da jama'a cewa don Allah su kula da yaransu, su daina barin. Kuna gani a yaran nan ciki akwai mai shekara 7, kuma mun kama uku daga cikin mutanen da suka yi wannan aiki. Ba da daɗewa ba za mu gabatar da su wurin shari'a, kuma shari'a ta aikinsu. Ko muna ƙara roƙon jama'a da al'umma da shugabannin al'ummomi, da Allah dan Annabi su kula da yaransu, su kula da harkokin yaransu, san inda yaransu suke zuwa, kuma su daina yarda da waɗannan miyagun mutane. Don haka shi ke ɓatawa, ana cewa an yi kaza, an yi kaza, wani zubin abun za ka ga da haɗin kan 'yan gari.
Da yake sun riga sun shiga hannu, mun kuma zanta da wasu daga cikin waɗanda ake zargi akan wannan al'amari, ga kuma bayanin da suka yi mana.
Sunana Bitrus. Bitrus.
Me kai aka kama ka?
To, mu muna zuwa ta Ondo State ne, aiki ne muna zuwa. Gaban da muna zuwa mun da hutu, yanda za mu koma sai wasu iyaye sun ce yaran su bi mu saboda su ma su samu aiki da za su taimaki kansu. Yanda muka je mun tashi muna Kasuwar Magani, kuma yanda iyaye suka faɗa mu sun ce yanda garinmu ba cika lafiya ba, mu je mu dinga taimake kanmu a waje. Da muka dawo sai mu zo mu yi abin da ya kamata. Muna Kasuwar Magani sai su ofisa suka zo suka kwashe mu.